Shurutus sihhati, sharuɗa na inganci. Idan an ce sharuɗa na inganci, bi ma'ana sharuɗan da idan aka rasa su, wato aikin ma ya tafi, wato dole dole sai da su. Awwaluha at-taharatu min al-hadath al-akbari aw al-asghari bil ma'i aw bit-turabi ala al-hadd ash-shar'i. Yace na farkon su shine tahara daga babban hadasi ko kuma tahara daga ƙaramin hadasi, biturabi da turbaya, ala al-hadd shar'i, bisa dai abun da aka sani ko kuma kamar dai yadda aka sani a shar'ance. Na biyu, at-taharatu min al-khabathi jasadan wa thawban wa makana. Na biyunsu shine tsarkaka daga khabasi a jiki da kuma tufafi da kuma mahalli da za a yi wannan ibada. Wato wannan daga najasa, kazalika asau kaya, sannan kuma inda za a yi ibadan nan shi ma ya kasance tahir. Thalithuha sitrul aurati ala al-hadd al-matlubi fi salah. Na ukunsu shine adadin nan bayan ya gama amsa musu, ya gama ba su jawabi. Wa kadhalika hukmu zawjati ma'a zawjiha. Haka zalika hukuncin mace da mijinta, imana hukuncin ma'aurata su ma am jawwaza, kana iya magana lokacin da kai wuridi wani abu ya zo, kaga an zo an tambaye ka batun cafane kuma kai ka basar, an jima kuma ka zo kana surutu da sauransu irin dai haka. Duk da ma dai shi cafane din kana iya ka gama da shi kan ka shiga. Wa kadhalika tajuzu al-kalima wa nahwiha lil akhi in lam tufid al-ishara. Dan uwanka kuwa in ka yi ishara kuma bai fahimci ishara ba lokacin da kake wurudankan nan, ya ce tajuzul kalima, wato ja'izi ne kana iya yin kalima wa nahwiha da makamancinta domin isar masa abin da kake so ka isar. Inna hukma shaykhi hukmal walidai. Bayan ya gama duka irga maka abun da ya shafa ga baki ɗaya, sai ya ce wa qalu, an ce hukunci na shehi hukumul walidaini ne, wato hukuncin shehinka a nan lokacin da kake wuridi in ya maka magana, hukuncin da aka bai wa walidain a can shine daidai kwatankacin hukuncinsa. Khamisuha, na biyar, niyyatu qira'ati alwirdi aw alwazifati aw dhikri aljum'a. Na biyar nasu shine ɗaura niyya lokacin karanta wurudanka na safe da kuma yamma, awil wazifa, ko kuma lokacin da kake so ka ƙaddamar da wazifanka, aw dhikrul jum'a, ko aw dhikril jum'a, ko kuma lokacin da kake so ka yi zikirin naka na juma'a. Wa alaihi ta'yinu waqti alwirdi, kuma dole ne ya ayyana lokacin wannan wuridin, shin na safe yake ko kuma wuridi ne na yamma. Faman taraka shartan min hadhihi shurut wajabat alaihi al-i'ada wa la takfi niyyatu mutlaq dhikri. Yace to wanda ya rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan, to fa wajabat alaihi al-i'ada, ramuwa ya kama shi, bi ma'ana zai rama wannan abun, kuma dole ne ya nufi wannan wuridin nan da niyya, ba wai zai barta niyya mutlaka ba. Wato in ma wuridi ne, in ma wazifa ne, wuridin safe yake, wuridin yamma yake, duka kowanne da niyyansa. Bal la budda min qasdil wirdi aw al wazifa, wato dole ne ya nufi cewa wannan niyyan sannan wazifa take ko kuma wuridi ne safe ne ko kuma na yamma. Yace walau talaffaza billadhi yuridu shuru'a fihi fawasi'un, da zai furuta abin da yayi niyyarsa lokacin da ya nufi a can farkon farawansa, da hakan yafi. Imana in yayi haka to madalla da hakan. Allah Ya taimake mu. Sai ya ci gaba ya ce shurutul kamal, sharuɗa da suke cikkatawa ko kuma sharuɗa na kamala. Mai bambancin sharuɗa na kamala da kuma sharuɗa na siha? Sharuɗa na siha su sharuɗa ne na ingancin aiki da kake so ka yi. Idan aka rasa sharaɗi ɗaya, to an rasa duka aiki, bambancin su. To wannan babi da za mu shiga, shurutul kamal, shurut ne na kamal cikin wannan tariqa. Awwaluha, na farkon su, istiqbalul qiblati hala qira'ati al-awrad illa li'udhrin ka safarin, wa laysa dhalika fil wazifati wa dhikri al-jum'ati illa lil munfaridi, لأن التحليق والتربيع والصف جائز بلا عذر. Yace na farkon su, fuskantan alƙibla lokacin karanta wuruddanka na safe yake ko na yamma. Allahumma illa li uzrin, sai dai dan wani uzuri kamar tafiya. Misali, kana cikin tafiya da yammanka, kana so ka cire wurudinka a lokacin kana cikin mota. To kaga mota dai baka san dai ina za ta nufa ba. Duk inda ta samu kona tana shiga ne, ko ba haka ba? Ta fuskanci alƙibla ko bata fuskanci alƙibla ba, kaga dai mota dai tana buƙatan wato ta isar da kai ne, hanya take bi. To kaga a nan uzuri ne, kana iya kai wuridinka ko da a hakan ne. Walaysa dhalika fil wazifati wa dhikri al-jum'a illa lil munfarid. Amma kuma fuskantan alƙibla a wazifa ko kuma dhikrul juma'a sai dai ga munfaridi, ko ba haka ba? Saboda jama'a ya ce li anna at-tahliqa wat tarbi'a was-saf ja'izun bila hazr, domin mutane su kasance cikin da'ira ko kuma su kasance cikin sahu a wazifa abu ne wanda yake ja'izi, kuma shine abun da yawanci ake yi. In dai jama'a ne zaka ga an kasance cikin da'ira, wala Allah inda ka zanna ya kasance ya fuskanci alƙibla, wanda kuma ya kasance a haka la ba'sa bihi, ko ba haka ba? ثانيها الجلوس لقراءة الورد والوظيفة إلا لعذر من الأعذار، فيقرأها لو ماشيا بشرط أن يكون ما يمشي عليه طاهرا. Yace na biyunsu daga cikin wannan sharuɗa ta kamala, aljulusu li qira'ati alwirdi wal wazifati illa li udhrin min al-a'dhar. Lokacin da za ka yi karanta wurdanka ko kuma za ka yi wazifanka, ana so ne ka yi su a zonne, sai dai idan wani uzuri ko kuma sai dai don wani uzuri. Fa yaqra'uha law mashiyan. Ka kasance kana cikin tafiya, ka kasance cikin wani uzuri wanda ka bi wani hanya, wala Allah mahaifanka ne sun aike ka, kuma kana so ka cire wannan wurudankan nan cikin lokaci, ya ce law mashiyan, ko da a tafiye ne kana yin su, bi sharti an yakuna ma yamshi alaihi Tehran. Sharaɗin dai inda kake kai ɗin nan wato ya kasance tsahiri, ko kuma abun da kake kai wanda kake tafiya a kai ɗin nan ya kasance tsahiri. Bi ma'ana ana buƙatan ka dai lalle lalle sani cewa ana tuna maka wannan ya ci karo da wani sharuɗa na inganci. A can baya an maka sharuɗa, an gaya maka yana daga cikin sharuɗa na inganci tahara na jasad da tahara na kuma na tufafi da kuma tahara na inda za ka yi wannan wurdan. Saboda haka abun da kake kai in ma tafiya kake bisa uzuri, to ya kasance tahiri ne. Salisuhuma ko kuma salisuha كون المكان الذي يقرأ فيه الوظيفة واسعا بحيث يسع ستة أشخاص وألا يلامس شيئا من الأقدار. Na ukunsu shine inda za ka kasance kana wannan wazifan kannan ya kasance wasi'un, ya kasance yana da faɗin da zai ɗauki kimanin mutane kamar shida. Wa Allah yulamisa shay'an min al-akhdari, kuma wannan wajen nan kada ya kasance, wato ya kasance tsarkakakke, bayi da alaka da wasu abun kazanta. Wato tsafta dai min al-iman, tsafta yana daga cikin imani. Kuma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kuma idan mun duba cikin Alkur'ani an ƙarfafa wato tsafta.
ko ba haka ba? Wa siyabaka fatahhir, ko ba haka ba? Da sauransu. Kaga shi tahara na waje, tahara na mahalli, tahara na kaya, tahara na jiki, tahara na duk kai, babu abun da baya bukatan tahara. Har batininka ba a bari ba, ana bukatan shi da tahara ya nesanta daga addanasu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ay man dannasaha, wanda ya daudantar da ita. Saboda haka shi zahirinka da batininka da kuma duk abin da za ka yi na ibada ya kasance cikin tahara shine mafi ala. Na hudunsu, rabi'uha, aljahru bi qira'ati alwazifati wa dhikri hailalati aljum'ati ma'a aljama'ati, wa la budda min al-israri lilmunfaridi fi jami' al-adhkar. Na hudunsu shine bayyanar da sautinka wajen karanta wazifa da kuma zikirinka na hailalar juma'a. In an ce hailala, wato la ilaha illallah, zikirin juma'a kenan, mahal jama'ati, cikin jama'a. Yace wala budda min al-israri lil munfaridi fi jami'il adhkari. Amma idan mutum ya kasance shi kadai ne, lokacin zikirin juma'a baka samu wanda zaka yi da su ba, lokacin wazifanka baka samu wanda zaka yi da su ba, to a nan fa in kai kadai ne, ka sirranta, ka yi shi a sirrance, wato ma fi da'i ka ɗaga muryanka a lokacin da kake munfaridi, kake wato aiwatarwa kai kaɗai. Khamisuha, na biyar nasu, tartilul auradi wa adamul isra'i al-mukhilli bi ba'd al-hurufi, wa amma at-tamtitu wal maddu fi ghairi mawadi'ihi aw al-lahnu al-fahishu alladhi yufsidu ma'ahu al-ma'na fa haram. Yace tartilul auradi, wato wajen karanta wannan wuruddan nan, wazifanka yake ko kuma hailala ta juma'a ko kuma wuridi na safe ko wuridi na yamma, to ka karanta cikin nutsuwa, ka ba wa kowane harafi haƙƙinsa, bi haisu ka furuta shi daidai bisa yadda zai ba da ma'anoninsa. Kada ka kasance mai sauri, irin saurin da zai sa kana haɗiye wasu haruffan, bi haisu kana lahanta wato yadda ake furuta su. Sannan kuma an hana ka daga tamtit, wato jan harufa. Shi harufan larabci, idan ka samu harafi da fata a kan shi, haraka ɗaya yake da shi. Idan ka ɗan ƙara mishi haraka guda ɗaya, kaga ka saka mishi madda, sai kaga ya cire ma'anan, ya canja ma'anan. In damma ne a kan shi, wato sukun ne a kan shi, haraka guda ne. In ka ƙara mishi wani harakan, kaga ya zama harakatan, ko ba haka ba? Wannan mutanen tajwidi za su gane abin da ake nufi. Kaga ka ja, in ka ja kuma zai canja mishi ma'anansa. Haka zalika kawo madda a inda babu madda, shi ma yana canza ma'anoninsa. Saboda haka in kana zikiri ne da sunayen Allah, kaga za ka yi su a daidai yadda suke. Kana karatu ne tilawa, za ka yi shi a daidai yadda yake, yadda zai bada ma'anoninsa, ba wai yadda zai nesantar daga ma'anoninsa ba. Sai ya ce awil lahnul fahishu alladhi yufsidu ma'ahu al-ma'na fa haram. Ko kuma lahanta wato waɗannan harufa da kake furutawa wajen zikirin kan nan, irin lahantarwa mai muni wanda zai ɓata ma'ana ko ya nesantar da ma'anoninsa, wannan ko haramun yake. Sadisuha sibhatu bi dabt al-adadi, fa innaha min shi'aru salihina wal harifin. Na shidan su shine wato aiki da carbi lokacin da kake yin wannan wuridinka, domin kiyaye, domin menene? Domin kiyaye adadin. Saboda kana da adadi, kaga wuridanka sun hada da adadi 100, 100, 100, 100 na istighfari, 100 na salatin annabi, 100 na kuma hailala, ko ba haka ba, na la ilaha illallah. To kaga kana buƙatan carbi, saboda wannan duka dabtul adad ne, saboda kiyaye adadi, kuma yana daga cikin sharuɗa ta kamala. Wato ba dole bane in ka so ka yi da yatsotsinka, amma kuma Hakan wata rana tun da adadin ya kai adadi, kaga 100, ka haɗa wani 100n a kan shi, ka haɗa wani 100n, 300, wala Allah ka zo kana kaiwa na cikata ko ban cikata ba. Amma kaga da wancan za ka zabata, za ka kiyaye adadin ba tare da wasu waswasi ba, kuma kana da huduri, ko ba haka ba? Kana buƙatan huduri. Kaga in ka tsaya da hannunka ne, 10 nan yanzu, na ƙara yin wani 10, kaga tunaninka zai kasance a nan wajen ƙidayawa, kuma ana son ka halarto ma'anonin wannan abun da kake zikiri da shi. Ya ce fa innaha min shi'ari salihina wa al'arifin. Riko da carbin nan ya zama daga alamomi ne na salihan bayin Allah, da kuma kuma ya kasance alamomi ne na arifai, masana Allah, masana lamuran Allah. Saboda haka a koda yaushe ka hadu da mai carbi yana tafiya a hanya, kaga kana cikin damuwa ne ma, za ka yi tunanin wannan fa zakiru ne, wannan fa mai ambaton Allah ne, saboda haka bari na ce masa ya sa ni cikin addu'an sallah. Za ka ga hankalinka ya kwanta masa, ko ba haka ba? Za ka ga alama dai ta addini tattare da shi. Wato duka dai suna cikin alamomi na addinin Allah. Ka ga mutum, ka shigo shagon mutum, kawai kana shigowa sai ka ga sallaya a cikin shagon, za ka gane cewa mutum ne mai riko da alamomi na addinin Allah. Ka yana tafiya ka ga carbi a hannunsa, ko kuma kana shiga shagon shi sai ka ga shago ne dai na kayan abinci, amma a can ka ga ya tsaftace wani waje, ya aje Ƙur'ani a nan. Za ka gane cewa eh, mutum ne wanda dai yana neman halal nasa, amma kuma yana da lokaci ma har na karatun Ƙur'ani. Kaga alamatun tartahu lahal qalbu, kuma alamomi ne na salihan bayin Allah. Wato waɗannan alamomi ne wanda zukata suna, wato suna samun nutsuwa da shi. Allah ya sa mu dace. Sabi'uha, na bakwai nasu, as-sukunu wal hudu'u min al-ibtida'i ila al-intihai, wa laysa al-ittirabu war raqsu bijaizin fi tariqatina at-tijaniyyati sharifa. Na bakwai nasu, samun cikakkiyar nutsuwa, sukuni da hudu'i tun daga mafarin wuridinka har lokacin da zaka idar, har idarwanka, abu ne wanda ana bukatan ka da shi, ja'izi ne ka kasance a haka. Ya ce kuma wa laysa al-ittirabu war-raqsu bijaizin fi tariqatina at-tijaniyyati sharifa. Yace ba ja'izi ba ne kwata-kwata rawa da kuma tsalle-tsalle ko raye-raye, ko kuma ka ga mutum kawai ya ƙirƙiro maka wani gigicewa a lokacin wani su zikirinka. Wannan a cikin wannan ɗariƙa ta Attijaniya wanda take tsarkakakkiya babu shi kwata-kwata. In ka ga mutum yana yi ma, to ya ƙirƙiri abunsa ne ya sa kansa, amma kuma baya cikin wannan ɗariƙan. Saminuha, na takwas nasu, istihdaru ma'ani alfazi zikri lil qadiri alaiha, wa illa falyasma' ko kuma falyusammi' nafsahu wal yuqayyid fikrahu min aljawalani fi umuri dunya hatta yuqawwi nurahu aw hatta yaqwa nuruhu wa yatimma huduruhu, wa dhalika min akmalil ahwali. Na takwas nasu shine halarto da ma'anonin waɗannan lafuzza na zikiri da kake ambata. In hakan bai samu ba kuwa, to ka jiyar da kanka abin da kake faɗa. Wato halarto da ma'anonin, kai baka san ma'anonin ba, ko kuma hakan ya gaza, to ka yi ƙoƙari alal aƙal in baka halarto da ma'anonin, subhanallah, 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 hankalinka ka dunkule shi waje ɗaya wajen sauraron abun da bakinka nan yake faɗa. Wato wannan yana da tasiri sosai akan mumini, yana da tasiri sosai wajen ambato, yana da tasiri sosai wajen zikiri. Ya ce ka nesantar da kanka daga me? Daga halarto da abubuwa da suka shafi duniya, wajen tunaninka ya kasance a kakkase kan lamuran duniya a lokacin da kake zikiri. Kaga ambaton Allah kake, ambaton Allah kake, saboda haka Kamar yadda ka fuskanci alƙiblan nan, ana so zuciyanka ma kada ya kauce wa alƙibla, shi ma ya fuskanta tare da kai. Ka fuskanci alƙibla, zuciyanka kuma ya fuskanci wani waje daban, to kaga ka je baka je ba. Ina fata an gane. To ana so bakinka da tunaninka da zuciyanka duka su fuskanci alƙiblan nan, hakan shi zai sa hasken nan na wannan zikirin nan ya kamfama, ya girma cikin zuciyanka, ya girma cikin ruhinka, kuma ya kasance wato kana cikin tarakki, kana samun karuwa, kaga imani yana karuwa, ko ba haka ba? To da irin waɗannan abubuwa imani suke karuwa. Yace wa yatimma huduru, halartowanka ma ya kasance ya yi kauri, ya samu ci gaba. To idan halartowan mutum ya kammala, to fa ya samu wani ni'ima ta Ubangiji ta'ala wanda ya nesanta daga gafala. Menene gafala? Gafala shine mutum ka kalle sa yana nan a farke, amma kuma zuciyan shi tana bacci. Bihaisu ko da jana'iza aka wuce, kamar dai ledan fiya wata ne iska ya ɗauke ta, bai san ma an yi rasuwa ba. To kaga jana'iza abu ne wanda take ba da ibra, mumini ya tuna cewa da kwai abun da shi ma yake jiran shi yana nan tafe, wanda dole dole shi ma wata rana haka za a doke shi a makaran nan a yi gaba da shi. Ka je kabari, amma baka san ana binne mutum ba, kamar ana dasa wani ice ne kai baka ji a jikinka ba. To kaga wannan shine rafkanuwa, shine gafala da ake magana. Ka ji ayan Allah, amma baka ji komi a jikinka ba. To rafkanuwan nan kuma mutum yana iya kasancewa a cikin rafkanuwa iya tsawon rayuwan shi, ya kasance cikin gafala iya tsawon rayuwan shi, wato ya nesanta daga halartowa. Misali da zan bayar, abun mamaki a ce mumini ya ce maka tun daga safe har zuwa dare bai da labarin, ko kuma tunaninsa bai san da wani abu cewa kiyama tana jiransa ba. Alhali so 17 ko a farilla Allah ya tuna maka da wannan kiyaman nan da faɗinka maliki yawmiddin. Kaga zuciya da take a farke, abin da za ka yi na rakatai alfajiri da kuma sallanka na safe, kaga ka maimaita sau nawa? Ka maimaita shi sau biyu a kowane raka. Sannan kuma lokacin da kake bin limaminka, kai ma ka karanta, limaminka ma ya karanta, sau na kenan? Sau shida. Ka ji sau biyu na limaminka, kai ma kuma ka karanta shi sau biyu, huɗu kenan. Kan haka a rakatai alfajir ka karanta su sau shida kenan. Maliki yawmiddin, ko ba haka ba? Magana ne akan kiyama. Waye ne mamallakin wannan ranan? Waye ne sarkin wannan ranan? Waye ne mai hukunci a wannan ranan? A gaban wa zaka tsaya a wannan ranan? Kaga duka yana magana ne akan Ubangiji ta'ala da kuma abun da ya ajiye wanda yana jiran ka, kuma dole dole ne sai wannan sai kayi. Amma abun mamaki, sai ka ga mutum wannan ya ishe ka guda shidan nan da ka maimaita, ya ishe ka tsakanin asuba'i da azhar, ya ishe ka ya kasance ginshiki wanda zai riƙe ka riko na tafiya akan tafarkin Allah, riko na nesanta daga rafkanuwa, kuma ya ishe ka ka daidaita akan abun da Allah yake so. Amma fa sai ka ga har azhar ɗin nan kai baka san ma an tunatar da kai da wannan kiyaman ba. Ka zo ka yi azhar, ka zo ka yi la'asar, ka zo ka yi isha'i, ka zo ka yi magariba, ka zo ka yi isha'i. Kaga wannan abun mamaki hujja ne kuma gare ka, hujja ne gare ka, amma kuma kai bai kai la'akari da su ba, sanadiyan su rashin halartowanka ne. Amma kuma fa shi ga mai zikiri, kada ka zata cewa in baka samu ba a buɗe maka kofan halartowa ba, lokacin da halarto da ma'anonin wannan abun da kake ambata, abun da kake furuta, Ba wai yana nufin cewa tun da ni ba a buɗe mini wannan ƙofan na ƙyale na bar zikirin ba. Imam Ibn Ata'illah ya ce yi zikirinka, tayu ba ka halarto da ma'anoninsa, Allah ya ɗauke ka daga wanda yana zikiri ba tare da halarto da ma'anonin ba zuwa wanda yana zikiri tare da halarto da ma'anoninta. Sannan kuma ya ɗaga ka daga mai zikiri da halarto da ma'anoninta zuwa mai zikiri wanda babu rafkanuwa cikin lamarinsa. Kaga haka daki-daki Allah yake ɗaga bayinsa yake kai su gaba. Wato hatsarin rashin zikirin ya fi muni so dubu akan hatsarin yin zikirin ba tare da halarto da ma'anoninsa ba. Saboda haka a yi kar a gaji, a ci gaba, kuma Allah huwal musta'an. Ya ce wa zalika min akmalil ahwali. To kaga in kana so halayyanka su kammala, ka samu ahwal shine wato ibada na ciki, ina fata an gane. To hakan yana daga cikin wato cikanta. Tasi'uha, na takwas, istihdaru annaka jalisun bayna yaday alqudwa, wal afdalu min dhalika istihdar annaka bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wa dhalika li'ajzi al-bashari عن التحقق بمقام الإحسان الذي يشاهد فيه العبد ربه في عبادته كأنه يراه، لقوله عليه الصلاة والسلام: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Yace ka halarto da abin koyinka lokacin da kake ambaton nan, lokacin da kake wannan wurudan nan. Yace mafi ala ko kuma mafificin abun koyinka shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk lokacin da aka ce maka kana dab da a sa ka cikin wuta, ya za ka kasance wajen ibada? Lallai za ka yi ta a tsanake, kuma halartowanka zai kasance ya za yi na kuɓuta daga faɗuwa cikin wannan wutan. In aka aje maka aljanna, kaga za ka ga kuma kana gama wannan za a saka ka aljanna, za ka kasance cikin halartowa, wato muntahan halartowa, wanda kana ƙoƙarin kuɓuta da wannan abun da za ka aiwata na ibada, yadda kana so kana gamawa a baka wato ijazan shiga wannan aljanna, ko ba haka ba? Sannan idan kana gaban manzo sallallahu alaihi wa sallama ne, kana so ko baka so, haskensa jazzaba take, za ka kasance cikin halartowan. Shi yasa aka nemi ka kasance ka yi kamar kana gabansa. Kada ka yi tunanin hakan ya saba. Ka koma baya, hadis na Hanzala, me yake cewa? Ya zo yana wucewa sai yake kuka yana zub da hawayensa, ya ce wa Sayyidina, sai Sayyidina Abubakar ya ce mishi, me ya faru da kai ya Hanzala? Ya ce ai nafaka Hanzalatu ya Ababakar. Ha, Sayyidina Abubakar ya tambaye shi me ya same ka? Ya ce ai Hanzala ya yi munafurci ya kai Ababakar. Sayyidina Abubakar ya ce kai, maganan nan ya dai munafurci ba kace, dan munafurci azimun take, sura sukutum aka saukar a kansu, kaga ba karamar magana ba ne. Sai ya ce amma dai yi mini bayani in ji saboda na gane menene matsalanka. Sai ya ce na kunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yudhakkiruna bin nari wal jannati fa ka'anna ra'yal ayn, fa idza raja'na afasna al azwaja wad dai'at wa nasina kathira. Yace za mu kasance a majalisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana mai tunatar da mu wuta da aljanna, sai mu kasance cikin wani hali na nutsuwa, cikin wani hali na halarto da girman wannan abun nan da yake jira na sawabin Allah da za a baiwa masu aiki na gari, da kuma abun da yake jira na mummunan sakayya ga masu mummunan aiki. Sai mu kasance cikin halartowa na gaske, wato huduri attam. To a nan fa za mu yanke daga wannan duniyan, bi haisu za mu kasance cikin hudur tam. Muna nan kamar tamkar muna ganin aljanna ga ta nan dab da a saka mai aiki na gari cikinta, kuma ga wuta kamar ga nan tana nan dab da mu, wanda ya mummunan aiki nan za a sa shi A take bayan haka. Ya ce idan mun yanke mun koma gida, sai kuma mu shagalta da abun yau da kullum da kuma wato wasa da iyali, wasa da yara, kamar dai yadda aka saba cikin rayuwarmu na yau da kullum. Sai Sayyidina Abubakar da jin haka ya ce, wallahi inna lakadhalik. Ya ce, hayya bina linantaliq ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Suna zuwa sai ya ce, ai mu ma haka muke, in ji Abubakar, Sayyidina Abubakar da ya ji haka. Ya ce, wannan fa matsala da muke ciki, sai fa mun je wajen manzo, mu je ya kunce mana ne. Da suka je, sai manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ga Hanzala yana kuka, ya ci gaba dai da kuka. To kaga da ya zo a Sayyidina Abubakar da ya ji zancensa, kaga bai gaya masa komai ba, to wannan ma zai ƙara bashi tsoro. Wannan shine ƙarfin imani da sahabbai suke ciki, kuma ƙarfin hudur da suke ciki, kuma yaƙinin su ta nesanta da me da birnin shakku. Da sai iso sai yake kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, malaka ya Hanzala? Sai ya ce, ai ga halin da muke ciki ya manzo Allah, za ka tuna mana da wuta da aljanna kamar muna ganinta da idanuwanmu. Idan mun koma gida sai kuma mu shiga cikin wani yanayi, mu manta da komi, mu shiga rayuwarmu na yau da kullum da kuma wasa da yara, wasa da iyali da sauransu, kamar ba abin da ya faru a baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, kama warada anhu alaihi salatu wassalam, law tadumuna ala alhali alladhi taqumuna biha min indi wa fi dhikri lasafahatkum almala'ika wa antum fi turuqikum wa majalisikum, walakin sa'atan fa sa'atan fa sa'a. Ko ba haka ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo daga gare sa, ya ce, da za ku dawwama a halin da kuke tashiwa daga gare ni, irin hali na halartowa da ake magana a nan, da za ku yi musafaha da mala'ika a majalisunku da kuma hanyoyinku, amma kuma ya Hanzala, sa'atan wa sa'atan wa sa'a, kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Wato sa'a ta kasance cikin huduri kuma babu damuwa, wani sa'an kuma a shiga cikin rayuwar yau da kullum, kasancewan bashariya tana tare da ku, muddin dai abin da za ku shiga bai saba wa addinin Allah ba. Ina fata an gane. To kaga yanayin yadda sahabban manzon Allah suke, shine ake so ka yi kamar wato ka yi ka halarto kamar kana tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kamar kana majalisin shi, ko kuma ka halarto da shi, ka tuna da shi, ka tuna da makaminsa lokacin da kake aiwatarwa. Wa dhalika li'ajzil bashari, domin gazawan mutane da tahaqquqi da makam na al-ihsan, wanda shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah tamkar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. A matakinsa na biyu kuma, idan ka kasance baka yi kamar kana ganinsa ba, to kada ka manta ka halarto a tunaninka cewa innahu yaraka, shi yana ganinka. Saboda haka kaga in ka halarto da cewa Allah yana ganinka a duk lokacin da kake yin abu, to lalle za ka yi ta ala atammil wajhi, kuma za ka yi ta cikin kamala, za ka yi ta cikin nutsuwa, za ka yi ta a tsanake, za ka yi ta cikin khushu'i. Mai lokaci yana nuna mini lokaci yayi. To mun gama na tara a taƙaice, za mu dasa aya a nan, sai kuma sati mai zuwa insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Irin waɗannan ɗabi'u da ake magana a kansu, ɗabi'u ne irin na su la haula wala quwwata illa billah. Wato mutum ya yi dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya kasance mai roƙa da la haula wala quwwata illa billah kamar yadda muka saba, saboda shi huduri abu ne wanda mumini baya rabuwa da shi, kuma mumini yana buƙatan shi a ko da yaushe, kuma shi ne zai sa mutum ya kasance yana yi daidai bisa abun da yake daidai da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ka zo duniyan nan akwai abun da ake buƙata daga gare ka. To wannan hudurin shi zai sa abubuwa da ake buƙata daga gare ka kana yi, kana samun su a daidai. Amma in ba haka ba, sai ka ga mutum ya shagala da wani abun da an lamunce mishi, alhali kuma ya bar abun da yake wajibi a kan shi, ana bukatan shi da shi, kamar yadda Ibn Ata'illah ya yi ishara, ya ce ijtihaduka fi ma dumina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. To kaga shi dai abu na rayuwar duniya na yau da kullum abu ne wanda an lamunce maka, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Abu kuma wanda aka nema daga gare ka wajibi ne yake a wuyanka, babu wanda ya isa ya ɗauke maka ko kuma babu wanda ya isa ya yi maka, kuma lalle sai ka yi sa, kuma ana binciken ka in ka tafi lahira kuma da shi za a fara, ko ba haka ba? To kaga shi ne ya kamata ka damu da shi fiye da abin da aka lamunce maka. Amma kuma mutum da'ifi yake, kaga du'uf nashi, sannan kuma yana zaton shi gwani ne ya sani, wato ya rasa hikima, ko ba haka ba? Ya rasa cewa Allah Ubangiji da ya umurce shi nan shine al-alimul Hakim, ko ba haka ba? Sannan kuma ga shahawat nashi, ga kuma yadda shaiɗan yake ruruta shi nan da nan, sannan kuma ga du'uf nashi. Wannan abun shine yasa kaurin wato gafalansa yayi girma har ya faɗa a cikin tamsal basira din, wato ya kasance cikin rafkanuwa. Idan kuma mutum ya yi wasa bai kula ba, kamar yadda yau a ce ne idonka kaza yana sukan shi, wancan yana sukan shi, baka lura, baka kiyayewa, wata ran zaka rasa idonka ko ba ka rasa idonka ba? To zaka rasa idonka. To ita basira ita ido ne na zuciya. Kamar yadda kana bari wannan ya taba ya daudantar da ita, wancan ya taba ya daudantar da ita, lokacin da zuciya ta makance fa babu jinkira. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa masu ji ne masu bi, bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi bakwai, hasbunallahu wa ni'mal.